Alhaji Nasiru Bafarawa ya yi tsokaci dangane da irin nasarorin da jam'iyyarsu take samu da kuma irin karɓuwar da take yi. A cikin jawabin nasa, ya yaba da jagorancin mai girma gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, na kulawa da tarbiyyar matasa da kuma bayar da tallafi ga mata. Ya faɗi hakan ne a yayin ganawarsa da wakilan gidan talabijin na Hausa Bakwai. Ga abin da yake cewa.
Sunana Nasiru Dalhatu Bafarawa. Ni ɗan Isa Local Government ne daga cikin jihar Sokoto, kuma ina cikin EXCO na PDP na jiha, mataki na jiha. Ina riƙe da muƙamin mataimakin chairman na zone ɗin gabas, wanda ya ƙunshi Isa Sabon Birni, Goronyo, Gada, Raɓa, Wurno, Gwadabawa da Illela. Wannan shi ne ɗan takaitaccen bayani. To, alhamdulillahi, abu ne wanda kowa na iya gani. Mun zo Dange Shuni Local Government, mun ƙaddamar da kamfen namu na neman a zaɓi ɗan takararmu na PDP na zaɓen da za a yi na 2023 insha Allah. Kowa ya ji ko kuma ya gani ga hoto ko ya ji labari, ya san da cewa jama'a sun riga sun yi alƙibla ga inda an ka nufa. Wanda yake duk wanda ɗan Najeriya ya san da cewa wannan abu bayyane yake, saboda jama'a sun zaɓi APC tunanin cewa za su zo su taimaka ma jama'a irin yanayin da Najeriya take ciki na abin da ya shafi tattalin arziki da ƙabilanci da tsaro da sauransu. Amma sai aka waye gari aka samu akasin haka, kuma abin ma ya ma yi munin da babu wata gwamnatin da al'amarinta lalace irin wannan. Saboda haka jama'a sannu-sannu suna ma kansu alƙibla, sun fahimci haka, kuma yanzu sun tashi tsaye haikan da su ga cewa sun canza wannan tafiya. Kuma da ikon Allah, kamar yadda muke gani, zaɓen da kamfen ɗin da muka tafi a bayan na shi Dange Shuni Local Government, mun je Illela, mun je Kware, mun je Silame, mun je Wamakko. Kowa yana ganin irin yadda jama'a suke tururuwa suna ba da goyon baya ga wannan tafiya. To, abin da ya shahi tarbiyya na matasa na fannin kamfen ko fannin zama ma na zama na tsaya na ana zanne ba ma sai an je ko ina ba. Alhamdulillahi, duk wanda ya san tahiya irin ta Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ya san da cewa tahiya ce mai tsafta, wanda kowa ya san irin yadda muka hito a gwamnatin da ta wuce. Babu wanda ka iya yake da tabbacin cewa ma in ya tashi da safe rayuwa ta za ta kai maraice, saboda irin rashin tausayi da ta'addanci da aka aikatawa cikin wannan ƙasa. Alhamdulillah, da Allah ya kawo mana Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, ya zo ya tsaftace wannan tafiyar, ya kai ga matasanmu ma har sun mance da a in za a je kamfen a je a ɗauki sanda ko wata adda ko wani abu. Abu ne ga hili ga yanan, mutane su duba hotuna su gani. Duk inda mun ka je, babu makami, ba a bugun kowa, ba a ɓacin kowa, ba a sata kowa. Saɓanin inda an ka hito, da an ce za a je garin wurin kamfen, to ran nan ko shaguna ba a buɗewa. Saboda sun zo abin da za su yi satar kayan mutane za su yi, su wulaƙanta jama'a. Kuma a wannan Ba wai matasa ba, in kai matashi ne kai, in kai dattijo ne kai, in masaraki kake, in mai kuɗi kake, baka tsira ba, saboda ko da yaushe ana nan ana biye da jama'a, ana munna musu. Yanzu muka waye gari waɗannan abubuwa na ɓata a ga mace ga hanya a ƙwace mata jikka ko a je a yi sata sun zama tarihi. Kuma duk wannan ne ya ta'azzala ne ga irin shi zuciyar shugaban namu, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, saboda zuciyar shi mai kyau ce. Mu dai, ko in ce ni ina cikin masu yabawa da kuma ganin tafiyar Aminu Waziri Tambuwal daidai take, saboda tafiya ce wadda ko mina ne ga Allah aka bari. Ya bi al'amari ne ga Allah, in ka cuce shi sai ya zura ma ido. Shi Ubangiji Allah shi zai yi sakayya. Kuma ni na gani ɗaya, na gani biyu bisa ga waɗannan ɗabi'u nashi na kawo kowa da kowa, babba da ƙarami, mace da namiji. In yaro ne kai baka cewa ya musguna ma, in dattijo ne kai baka cewa bai mutunta ka ba. To ko da ɗaya mutuncin da yake ba shugabanninmu, ya kamata mu yi ma wannan tafiya biyayya. Ba abin da za mu cewa ga tafiyar Right Honorable Aminu Waziri sai dai mu ce mun gode, Allah Ubangiji saka mashi da alheri.
Rahoton kenan Bilyaminu Abdullahi Hausa Bakwai daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.